To, masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mun sake dawowa fagen fama tare da Profesa Aliyu Ibrahim Kankara, wadda cikin tattaunawar mu ina jin magana ta ƙarshe da muka yi a shirin mu da ya gabata shine mun yi maganan tafiyarsa Bakori, inda ya yi shekara 11, shi Dr. Mamman Shata kenan.
Eh.
To, ya abin ya kasance? Me ya kai shi Bakori? Wani ya gayyace shi ko kuma dai nema ya tafi?
Wato ka san 1940 wannan magajiyar Musawa ta kai shi buki ƙetare. Daga can Allah ya zama shi can. Ya shekara guda. 1941 Isan Toroɓi ya tura Mamada ɗan Sambo ya tai Tuge neman mashi auduga. Sai ya ɗauki Shata suka tai can 42, 1942 kenan. Nan ya shekara guda, can ya shekara guda. To 42 daga ya koma ganin gida sai uban sai ya riƙe shi. Sai ce baka zuwa ko ina waƙa kuma ka daina yin ta.
A'a, shi Shata.
Eh.
To.
Daɗa ko kiranye ne aka sa malamai suka yi mai ko dai ya aka yi, ya dai hana shi dai waƙa. Abdullahi Inda magajin garin Musawa yana malamin hakimi na Bakori ko kuma Bukaɗi. A lokacin da idan aka gama middle school ko kuma aka kammala senior ko kuma first elementary school na junior elementary school da ga aji 1 zuwa 3, to sai a ɗauke ku sai ku tai wajen hakimai. Dan a lokacin hakimai ka ga ba su yi karatun boko ba da kuma dagatai magaji magaji haka, sai ku zama ku ne malaman su masu yi masu rubutu. Shine ake kira magatakarda ko kuma rajistara ko bukaɗi. Can ƙasar Katsina dai bukaɗi muke cewa. To shi Abdullahi Inda saboda ya yi boko shine malamin baca, malamin hakimin Bakori iya Labarana. To sai ya ɗauko hutu zai zo ya diba 'yan gona a Musawa, nan Musawa garinsu, tunda shi ɗan hakimin Musawa ne. Da daddare ana zanne ana cin abinci da leburori, an dawo daga gona ana ta cin abinci, sai ce kai jama'a ina Shata wai? Na ji labarin an ce ya koma ƙetare da zama.
Haka.
Sai waɗannan leburori suka ce a ai ƙetaren ma ta gagare zama, uban ya matsa mai ya dawo nan gida.
To.
Ya matsa mashi ga waƙa, waƙoƙi barkatai ga sunan irin su Mamada ɗan Samba zuwa ne masu kyau masu daɗi, amma kuma uban ya hana shi waƙa. Sai ya ce a je a nemo mai shi.
A nemo Shata.
A nemo Shata. Da aka nemo Shata sai ya tsaya bakin firamare ta Musawa. Shata zo sai ya ce mai ya aka yi, sai ce mai kaji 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 kaji, sai ce kana so ka yi waƙa? Ya ce i. Sai ce to ka zo gidana yau da daddare. Bakin firamare ta Musawa da rana ya tsaya.
Haka.
Ya sa aka kira shi. Ya zo gidan shi da daddare ya wasa. Har ya ba shi ɗan katafere da sangileti.
Duk da baban ya hana shi?
I, uban ma bai sani ba. Ai ka san ɗan katafere ko?
A'a.
Hausan mu ta da ta ƙasar Katsina, ɗan katafere na nihin gajeren wando.
To, ɗan katafere.
Eh, shine gajeren wando.
Haka.
Hammo yadda fatare mo morna tamo en yanyore hammo yadda ɗan katafere. Ɗan katafere gajeren wando kenan. A da in ka sa gajeren wando ka isa kai mai kuɗi ne.
A'a.
Kai mai hali ne.
To me ake sawa?
To ai a wani lokaci sai dai buhun gishiri a tsarga shi ko kuma buhun algarara a tsarga shi kawai a abu nan buhun gishiri. Buhun gishiri da shi ake sutura, ai sannan babu suturai. Sutura ba ta yawaita ba ai sai zamanin Sardauna. So a wancan lokaci ba ma sutura ba ta.
Ikon Allah.
Wallahi sai dai mutane su riƙa sa sakala. Ai ka san sakala ko?
A'a, ban san.
Gwado.
Gwado.
Gwado ake sawa ai.
Na san gwado.
Eh. To saboda haka ya bashi gajeren wando da singileti, sai da abin ya zama talkative. Duk ƙasar Duk ƙasar Musa sai da aka yi labarin wannan singileti da gajeren wando.
Aka yi ta magana.
To yana cikin wasa da daddare sai mahaifin shi sai zo sai ya kore shi da igiyar ɗaurar awaki ɗin nan dai da ya saba.
Kuma dai. Eh.
To wan shekare sai abun ya yi mai ciwo shi Abdullahi Inde. Su ne saraki.
Su ne saraki.
Ga su ne saraki. Ya ga Shata bai kamata ba a bar shi haka talan ɗin shi ya tafi a banza. Wan shekare sai ya ƙara koma bakin firamare ta Musawa. Sai ce ya ki aika aka kira shi sai ce kana so ka yi waƙa ka ci gaba da yin waƙa? Ya ce i. Kana so ka ɗauki waƙa a matsayin sana'a? Ya ce i. Sai ce to kai ƙoƙari ka same ni Bakori. Ina da uban gida zan haɗa ka da shi, ana ce mai Bature, sarkin makaɗan mutanen Bakori. In na je zan gaya mai in ci dama ina yawan bashi labarin ka. Zan gaya mai in ce za ka zo. Saboda haka ka samu lokaci ka je ka same ni. Shi wannan mahaifi naka sai ka tsallake ka bashi wuri. In dai kana so ka samu ɗaukaka ka tafi, in dai za ka ci gaba da waƙa to sai ka tsallake.
To ni a zatona shi tun da saraki ne.
Eh. Eh.
Zai je ya samu uban ko kuma ya aika a kira shi Alhaji Ibrahim Yaro Raruma.
Yaro. Eh.
Ya ce to ɗanka saboda mun ga yana da basira.
Za mu tafi da shi.
Za mu tafi da shi.
Eh,
ya ci gaba da wannan a matsayin sana'a. Shi bai yi haka ba sai ya ɗauki Shata ya tafi da shi.
To duk bai haka ba.
Bai tsoron haƙƙin uba ya bi ɗan. Ko dan ba ilimin addini ne sosai lokacin.
To abin da ke da akwai ran nan sai Shata sai ya sauka ƙetare nan dai. To a nan jikin ƙetare akwai Alhaji Tukur Sada Kuka Shekawan mahaifina ne ya je hutu daga ƙetare, ya je hutu nan Huriya. Kuma mai garin Huriya Sule Huriya ɗan ɗan hakimin Kankara Nuhu Kanwa Nuhu. Sai ya zo aka yi wankan tafki, sai Shata sai ya tausa shi a cikin ruwa. Da ya tausa shi a cikin ruwa irin wankan tafki, saboda haka sai aka ɗaɗɗako shi, ana ɗaɗɗako shi aka zo aka kwanta da shi, sai aka dinga danna mai cikin ruwa na abu nan.
Ya fita.
Ya galabaita sosai. Saboda haka sai Lalo.
Shi bai iya ruwa ba ne?
Bai iya ruwa ba sosai. Sai Lalo ɗan anshin Shata sai ya kira Shata gehe guda. Sai ya ce wannan yaro ka san kowa ne? Sai ya ce to ɗan ɗan mai garin ƙetare ne. Ɗan ɗan hure ne, Hure Sule. In kuma ya ji labarin abin da kai mashi gaskiya ɗaure ka zai sa a yi. Shi kuma Shata na tsoron ɗauri. Sai ce to mu ƙoƙari mu bar area nan. Kai mu ma tafi Bakori tunda dama akwai zancen tafiya Bakori.
Shi mai inda ya
To sai suka taka ƙasa dan a lokacin ba mota. Ga sunan ga sunan suka iso Malumfashi. Daga nan suka shahwa, ga sunan ga sunan suka iso Jargaba.
Duk dai wannan baya muka koma tun bai yi mota ba ne.
Tun bai yi mota ba.
Haka.
Suka sauka Bakori, suna sauka Bakori sai ga yarinya ana ce mata Hawa 'yar Gushunu. Sai ta hito daga wani gida, sai suka ce ana ta ganin su da suna ta taya ba a san ko su bakwai, ba a san ko su wane ne ba. Abubuwan da ke kalanguna da an kunshe su a cikin buhun gishiri duk suna ta ganin masawari kowa da ɗan kwaskwas da ɗan aski kwaskwas. Ba su gane ko su wane ne ba. Amma mutan Bakori suna da labarin cewa Abdullahi Indina nan na shirin zai kawo Shata Bakori.
To dama kuma an ji labarinsa.
An ji labari. Kuma fatake masu zuwa cin kasuwanni suna zuwa da labarin in sun ga waƙa shi da rawar shi da waƙa ta a kasuwar gari kaza da suka je cin kasuwa. Su ke zuwa 'yan Bakori in sun je cin kasuwa nuri su dawo su ba da labari, su dama sun saba ganin shi. Waɗanda kuma ke zanna Bakorin ba su saba hita ba. Ba su san shi ba, ba su taɓa ganin shi ba, amma suna da labari ne.
Wajen fatake.
Wajen fatake. Yau to saboda haka sai ya ce mata ke yarinya yaki. To a irin rayuwa irin ta da tana zuwa sai ta dukursa ta zube ƙasa. Ta dukursa da guyayi ƙasa ta ce sannun ku da zuwa. Ta dai san baƙi ne. Sai ya ce ina ne gidan Malam Inde? Ta ce to ku zo mu tai. Ta shiga gaba suka bi ta a baya. Ta tsaya bakin zaure sai ta ce to na san dai baya nan yanzu dan da marece kamar yanzu yakan hau doki ya mu bindiga ɗure ta yawon halbi. Amma dai bari in shiga in gaya masu gidan in ce ga baƙi yayi. Ta shiga ta faɗi kuma aka ba ta tabarma.
Ta hito da shi.
Ta hiddo tabarma ta ce to an ce dai baya nan kamar yadda na gaya muku, amma dai ga tabarma aka ce ku zanna ku jira shi. Ta shinhiɗa masu tabarma suka shiga suka zanna. Hawa 'yar Gushunu. Ai ita ce abokiyar iya matar Shata ta farko, ƙawarta ce. Sannan kuma ta ruga ta tsallaka bakin sharara bakin titi. Ta je nan ta zanna kuma inda in ya dawo yake tsayawa a yi mai shinhiɗa a dama mai hura kafin a yi sallar mangariba.
Duk ta sani.
Ta tsuguna nan wurin kuma sai da ya dawo daga dawa ya sauke dokin shi ya je ya samu wuri ya baje ya sa a dama mashi hura, sai ta je ta tsuguna ta ce ran kashe daɗi. Kaji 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 baki ne kai kaza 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 kaza. Ya ce mata su bakwai ne ko ta ce tsakanin dai bakwai da shida. Kaka suke? Ta ce a su ta gansu da yan matasa ne da kwaskwas.
Ɗan buhuhuna a hannu.
Sai ce to su Shata ne. Maza rugace su zo ga nan bakin titi. Saboda haka suna zuwa suka iso sai ce to ga ɗan mamalo ga mamalo ga mamalo ga mamalo. Ya ce jama'a shatan da nake cewa kaza kaza to ga Shata. Ai kawai sai aka taru bakin sharara bakin hanya. Dama nan ne yan yara, nan ne bakin kasuwa. Mutane fa aka taru aka taru. Mai hura na badawa, mai dawo na badawa, mai tsire na badawa. Ya ce to ku zanna nan. Yana suna zama sai aka aika aka kira Bature. Bature sarkin makaɗan Bakori na zuwa sai ya zube ƙasa. Ran kashe daɗe an ce kana son gani na. Ya ce to ga ka ga Shata shikenan na hita. Ya kalli Shata ya ce yaro kana so na? Sai ce ina son ka mana. A lokacin nan shi Shata shekara ta yi 21 da haihuwa a rayuwa, 1943. Shi kuma shekara ta 44.
Shi Bature.
Shi Bature sarkin makaɗan Bakori. Ya tattage su ya tahi zaure da su can gida ne. Sai ya ce zan aiko maku da abinci an jima da mangariba. Sai Bature sarkin makaɗa sai ce haba ranka dan dai abinci ai na ba su. Sai ce wai in taimaka maka ko in agaza maka kai talaka.
To saboda haka ya tafi da su Shata a zaure, aka je aka aje kalanguna, aka yi masa shinhiɗa tabarmi, aka ci abinci da aka zo aka yi sallah. Ah, yau ana gama sallah kawai, to tunda dai ba wuta. Kawai sai ga ana ƙoƙarin mutane ana ta ƙoƙarin rihe gidaje. Sai Shata ce Bature sarkin makaɗa, ni fa ban fa saba da irin wannan ba. Na saba da hayaniya. Shin wai bayan da za a yi mutanen Bakori san Shata ya zo? Sai ce da yanda za a yi mana. Ya ce to a hiddo kalanguna a zo a saman kiɗi.
Ta.
A sa maka wasa, kai wasan dare ce ya ce shi ya yadda ya dinga wasa har sahe da mutan Bakori san ya zo. To daga nan sai aka hiddo bencina, aka zo aka kulla hitina kwai. Ai kawai daga nan sai ya fara waƙa ta asawara. To daga nan sai mutane suka yi ta tahowa. Kai? Oh, wato bakon nan ne ashe, oh, bakon yanzu nan hindi har ya kawo bakon nan. Ai mutane sai aka yi taro, aka sannan a hankali, sannan a hankali.
Sai dare ya koma rana.
Waƙar da ya fara yi ta asawara ita ce wannan ɗan fulanin nan mai yar gajere, mai yar singileti nan ɗan gajeren wandon nan. To shine Shata. Ita ce waƙa asawara wanda ya fara yi a wurin. Wannan ɗan ƙaramin yaron nan, ɗan sardidin yaron nan bahilla ce.
Ya bayyana kansa.
Eh, mai yar singileti ne da ɗan gajeren wandon nan. To shine Shatan. Aka yi ta waƙa, aka yi ta waƙa, suka yi ta cashewa, aka yi ta rawa da juyi, aka yi ta rawa, aka yi ta waƙoƙin asawara har garin Allah ya waye. To wannan ne ya tabbatar mu mutanen Bakori cewa ga Shata fa ya zo.
Ya zo.
Da wanda ya san ya zo din da wanda bai sani ba shekari, daga nan sai labari kuma sai ya ɗauka. Sai abin ya zama cida, sai aka yi ta gaya wa mutane. Aka ce to ga Shata ya zo, yana nan gidan Malam Bature sarkin makaɗan mutanen Bakori. To wan shekare sai ya tafi hwada ya zube shi buka ɗin hakimi wato Abdullahi Indi. Da ya je sai ya ce ma iya labaran, to ran kashi daɗe, ka san a lokacin da aka yi bako dole dole ne sai an kai shi wajen sarki an gabatar da shi. Shi sarki shi zai baka izini ka zanna. In ya ce ba za ka zanna ba, ta zanu.
Dole.
Dole ka bar garin. Ya ce ma iya labaran, ya ce me yake ce waƙa yake yi. Ya ce to abokina ne, tare aka haihe mu da shi a Musawa, kaji kaji mahaifin shi. Amma muna so mu haɗa ka da shi, da wa za ka haɗa shi, Allah shi baka nasara. Shakiyan gari kada su yi mai lalata, kada su yi mai iskanci. Sai ya ce a kira shi mu gan shi. Aka kira Shata, zo faɗi ya gaisuwa. Sai ya ce mashi to a kira Abdullahi Abdubil. Wannan wanda yake waƙa yake cewa ai kura ta san da kada a ruwa. Shi kadan ya san kura, a cikin ruwa aka yi kada, a cikin tudu aka yi kura, a cikin ruwa aka yi kada. Arba ruwa in ji kada, ka hito tudu cewa kura, kowane ya riƙe wuri. To haka Shata ya san Mamman, ya san Audu Ashana, Audu ya san Mamman Shata. Audu mai kaka mai akwara, Audu jikan na gwamace haka na ne mama. To shi aka kira, aka ce to ga iya labarana, shi wakilin hakimi ne. Ya ce to ga amana nan ta Alhaji ta Shata mun baka, ka tsare mamu shi kada shakiyan gari su yi mai lalata. To sai suka tafi, aka tafi aka yi ta hidima tare, a shiga nan wurin, a shiga in duk ƙauyukan ƙasar Bakori gaba ɗayanta, su kwanta kwaran su ina ne, ko ina ƙasar Bakori ba inda ba su taka ba a cikin shekara 11. Kuma shi abin da ya haɗa shi da Shata shine goyo. Duk inda za a je shi goyo Shata yake yi.
Shi wa?
Shi Audubil.
To.
Ai in ka ji A'a, ba ƙarfa ba ne, shi gajere bai ma kai Shatan tsayi ba.
Ƙarfa ne. To.
Amma dai akwai shiri. Cewa su huɗu suke gadin Bakori a lokacin. Su huɗu suke gadin Bakori.
Shi yasa aka haɗa shi da Shata.
Shi yasa aka haɗa shi da Shata.
Kar iska su yi masa iskanci.
Eh, ya ce ɓarawo ko tashi yake zama iska, to yana bin shi sama iska ya kamo shi. Eh, su ke gadin Bakori su huɗu. Da shi da Barau a koma tasha, wani ɗan kamasho. Da Anthony mai wanki da guga, da Bello organizer. Su huɗu, Anthony mai wanki da guga wani inyamuri. 43 fa, Anthony 1943 inyamuri ya kahu a gari har yana gadin gari. Su ke gadin gari. Ɓarawo bai iya shiga Bakori. In ko ya sake shiga to ko ya zama shirwa, suna zama iska su je su kamo shi kan iska.
Ya zama ɗan gari.
Saboda haka an yi mai waƙa ta kai kala 21 ya ce mani. Amma duk sun bi iska da a lokacin garin bai bayyana ba.
Ba a recording.
Ba a recording. Ya yi mai waƙoƙi, waƙoƙi, waƙoƙi Audu Bel Baban Garba sun kai kala 21.
Amma babu ko guda da
Amma duk ba ko ɗaya, saboda duk sun bi iska, saboda duk a iska aka ɗauke su. To kaji Audu Bil Baban Garba.
Shi ko dama ba labarin sa yanzu.
Shi wa?
Audu Bil.
Shi Audu Bil da bai taɓa haihuwa ba. Ka san daga nan naku ne a nan ƙasar Kano, daga Gwangwan ai yake. Amma ta yi ƙarfi can wajen ƙasar Zaria, inda Zaria da Katsina da Kano suka yi confluence su uku. Can Gwangwan ga ta can nesa, ga ta can gab da Zaria. Gwangwan ba? Eh, kakan shi Shi ne ai na Gwamacan. Shi ne wanda Sarkin Kano Abdullahi Bayero ya ɗauka ya ginin wannan gidan sarauta na Kano.
Wai Profesa, akwai wasu abubuwa muhimmai banda waɗannan wanda suka faru a Bakori game da Shata?
Eh. Eh, ba za a rasa ba.
To.
Kaga a wannan lokaci akwai rival clashes.
Wato kamar abokan gaba.
Abokan gaba, faɗace-faɗace.
Adawa.
Faɗace-faɗace da ake yi tsakanin samari da matasa.
Haka. To ina ga idan haka ne, in dai akwai, sai mu bari a shiri na gaba.
To su To.
Sai mu kawo su sauraro.
Yawwa. Sai mu ji wasu daga cikin waɗannan abubuwa.
Wataƙil daga nan kuma kawai sai mu tsunduma fagen daga.
Fagen daga.
To.
Eh, insha Allah.
Sauraro, ga mu a cikin garin Bakori, amma dai idan muka dawo za mu ji sauran abubuwan da suka faru a garin Bakori lokacin da shi Inde ya kai Dr. Mamman Shata. Amma a yanzu kam sai dai mu yi godiya ma shi Profesa Aliyu Ibrahim Kankara da yake samun wannan lokaci yake ba da tasa gudumawar a wannan tasha ta Bakori TV wadda ake kallonta a YouTube channel. Shi Abubakar Rijau da shiri ya kawo mana wannan shiri ya kai gare ku kuka kalla yadda yake tartar. Ni Abdullahi Bakoji a da wannan shirya na gabatar nake cewa mu haɗu a makon gobe, ko in ce dai a shiri na gaba in Allah ya kai mu. Bisalam.
Ka riƙa dai. Gwamalan giwa mai ban tsoro na Habu ɗan Ibrahim. Kyalkeci mai wawan kura ɗan yaro. Zaki mai tarin ƙarfi ɗan.